الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، واحسن الهدي هدي محمد، وشر الامور محدثاتها، فان كل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Alhamis, 15 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 29 ga watan Oktoba, shekara ta 2015. Wannan shine yininmu na uku da muke gabatar da muhadara domin taya Amina Abdullahi da angonta Abdulsalam Mahmud da kuma Hidayatu Usman da nata angon Abdulwahab Abdulaziz da Sa'adatu Yahaya da nata angon Mustapha Alhassan samun karuwan aure. Muna masu fatan alkhairi da addu'an Allah ya sa albarka a cikin wannan aure nasu, Allah kuma ya zaunar da su lafiya. Duk abin da yake na fitina, Allah ya kare su daga sharrin shi. Allah ya saka ma iyayensu da alkhairi da suka haife su kuma suka yi tarbiyyansu har suke nufin za su aurar da su. Waɗanda suka mutu daga cikinsu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Sauran 'yan mata da zaurawa, Allah ka ba su abokan zama na ƙwarai. Mun ɗauko bayani akan cewa in za ki aure, me yasa za ki auren? Ke da kika yi aure, me yasa ki yi? Ke da kike son aure, me yasa kike son auren? Ya kamata mu san wannan domin mu san yadda za mu gina al'amarin rayuwanmu ta zama rayuwa ce ingantacciya. Kar mu bari ya zama atifa ita kawai ke janmu. Ana gasa, ana yayi na aure, ke ma ki ce kawai kin shiga cikin wannan gasan da yayi, ke ma an tara jama'a an yi guda, an kai ke ɗakin miji an watse, shikenan. Wata da ce ita ma so take ta haihu dai kafin ta mutu, shikenan. Wata ta ce ana ba ta labaran abin da ake a cikin ma'aikatan aure, ita ma tana son a yi da ita. Au, dama wannan shine manufan naki. Waɗannan da wasunsu, to gaba ɗaya mun ji cewa ba su ne asalin manufofin ba. Mun ɗauko bayanai daga babban malami Ibn al-Qayyim al-Jauziya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi, inda yake ta lissafo wasu abubuwa cewa ƙaddara ba komi cikin aure sai kaza. To wannan kazan kaɗai ya isa ga mai hankali Wanda ya san ko shi waye kuma ya san inda yake tunkara, a ce ya aure ko don wannan kaɗai. Misali, malamin ya ce walau lam yakun fihi illa ta'arruduhu libanatin, ko da ba komai a cikin aure sai dai kawai a ce Allah madaukin sarki ya ba mutum baiwa na samun haihuwan 'ya'ya mata, idza sabara alaihinna, kuma aka yi sa'a ya yi haƙuri da su waɗannan 'yan mata, wa ahsana ilaihinna, kuma ya kyautata musu. Wannan shine ƙa'ida, domin mace ku hidindiminta da ɗawainiyanta da tunaninta da hankalinta ba ɗaya yake da namiji ba. Dole tana buƙatan sai an yi haƙuri da ita. Za a yi nan ne, ita kuma za ta yi nan. Shi yasa a hadisi annabi ya ce khuliqna min dila'in, su mata an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. Wannan kaɗai ko ba komai daga cikin naƙasa sai shi, to mace za ta buƙaci a yi haƙuri da halayenta. Annabi sai ya ƙara da cewa lau a hasanta ila ihdahunna dahar, da mutum zai kwashe zamanin shi, ɗaukacin rayuwan shi, ba abin da yake sai aikin kyautata mata. Daga ran da ta ga wani abin da bata saba da shi ba, ko abin da ba ta so, ko bai mata daɗi ba, to za ta iya butulce ma wannan alherin baki ɗaya, ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. To kun ga mai irin wannan ɗabi'ar da sauran ɗabi'u da yawa wanda kun san wasu wasunsu kuma ana tafi ana karatu za ku ji su, za ku san su, wanda ku kun san kuna da su. To dole ne sai an yi haƙuri da ita. To wannan fama matan aure kenan wanda ake sa ran ta fara haɗa hankali da tunani mai kyau. To ina ga wanda kuma yanzu akwai ƙuruciya yana janta, ga sheɗan da sheɗanu suna fisganta. Shi yasa mala yake cewa idza sabara alaihinna, yi haƙuri matuƙan haƙuri a kansu, wa ahsana ilaihinna, kuma ya tsayi wajen kyautata masu, kunna lahu sitran minan nar, to za su zame mai sutura, ba shi ba shiga wuta. To ku ji abin mamaki, yanzu in ba ta dalilin aure ba, to ta ina ne mutum zai samu wannan? A lokacin da haihuwan 'ya'ya mata ake samun da yawa daga cikin al'umma da ba su fahimci addini da rayuwa ba suke kyaman haihuwansu. A fa daidai wannan lokaci ne annabi yake cewa muddin mutum ya cika waɗannan sharuɗa da ƙa'ida, ya kwanta ya mutu yana mai haƙuri da su, ya ɗora sa kan turba na tarbiyya na ƙwarai, to za su zame mai sutura, ba shi ba shiga wuta. To me kika rasa? Amma ke babban abin da ya sa kike son ki haifi ya mace shine ki samu wacce za ta riƙa yi miki talla. In ma ba ki da mai maki talla, za ki je za ki nemo a dangi ki zo da ita. Kaga wannan ba manufa mai kyau. Wata ta ce tana son wacce za ta taimaka mata 'yan wanke-wanke da 'yan kaza, har yanzu ba manufa. Duk waɗannan abubuwan da za ta taimake ki, wanke-wanke, wanki, sharan gida, ɗaura sanwa da duk kuma menene, su waɗannan ko so ake su zama riban ƙafa ne, amma asalin manufan ga ta can. To wannan hakikanin manufan ba a samun ta kwata-kwata sai cikin aure. To ko ba komai a cikin aure sai wannan, to mai kan gado ko ya kamata yi auren nan. Da wannan ne nake ganin wauta da rashin tunani kyakkyawa na wasu, musamman 'yan mata da suke ganin su lokacin aure bai yi ba yanzu tukuna. Ta nan ta tsara sai nan da shekara kaza. Sai ka ce ta ɗauko alkawari da mai duka cewa za ta kai wannan lokacin, sannan kuma daman da take son ta samu kuma ya yadda zai bata.
Kaga mata sun taru sun ɓata ma kansu lokaci shekaru da yawa, sai ƙarshen lokaci sai kuma son auren sai ya zo. A daidai lokacin da aka yi auren an haihu 'yan 'ya'yan ƙanana, tarbiyyar 'ya'yan ya zama da wahala, sannan in ba sa aka ci ba ga rashin lafiya, ga halin yau na talaucin da ake ciki. Al'amari ya zo ya ritsa ta, ta kasa tarbiyyar 'ya'yan. Jinkirin da ta yi bai mata amfani ba, manufan da ake so a cimma ko manufan ba a cin mata ba. Me amfanin wannan? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Ibn al-Qayyim ya ce walau lam yakun fihi, ko ba komi a ce a cikin aure, illa annahu iza qaddama lahu a firtaini lam yablagha al-khinsa, a ce ki samu 'ya'yanki guda biyu Allah ya kaddari su mutu ko ba su balaga ba, adkhalahu Allahu bihim aljanna, Allah maɗaukin sarki zai shigar da wannan bawa aljanna ta dalilin wannan, ko ba komi sai wannan. Kin san mutuwan ɗa, musamman ɗan da ya taso yana ba da sha'awa yana burgewa, a ce kwatsam ya fita a ce an ɗauko shi a rafi ya faɗa ruwa ya mutu, ko mota ta bige shi ya mutu, ko zazzaɓi farar ɗaya ya bige shi ya mutu. Wannan abu akwai damuwa. Sai Allah sai ya azurta ki, sai ki yi haƙuri ki dangane ki mai da al'amarinki ga Allah, a ce kin samu 'ya'yanki biyu haka. To hadisi annabi ya ce ba ki fa da sakamako sai aljanna. A kasuwa ke samun wannan? A sana'a hannu da kuke gogoriyan sai kun yake samun wannan? A ina ke samun wannan? A aure ne ake samu. Duk abin da ke damun 'yan matan yanzu shine ita za ta je za ta yi NCE, za a ɗauke da karantarwa a sakandare ko a firamare, ko za je za ta yi digiri. Yanzu gashi ana ta ba mata ministoci, ita bata sani ba mai yiwa a zamaninsu a ce a ba da sunanta ta zama minista. Waɗannan abubuwan duk shine akwai aljanna cikin shi. Ba maki Allah maɗaukin sarki ya sa a baki wannan, kuma shine abin da Allah ya kaddara muke zama sanadiyan shigan ki wuta. Auren da ake ta gogoriwa ake ta faɗin falala da darajar shi, su mutane ba mata wannan suke ba. Mun gano wannan da kyau ko? A hadisi barin ƙara ma Ibn al-Qayyim, ko ba komai a cikin aure sai a ce matanka ta bakanta maka rai ka yi haƙuri, ta cutar da kai ka yi haƙuri, ta yi ma kaza ka yi haƙuri, ko ba komai sai wannan to ya isa mumini. Annabi ya ce la ya zalu bil mu'min, ba zai gushe ba ga mumini bala'o'i da musibobi su riƙa faruwa daga wannan sai wannan kan iyalan shi, yana haƙuri da waɗannan abubuwan har sai ya kai ga ya sadu da Allah a ranar tashin alkiyama bai da zunubi ko ɗaya. Da wannan wani yake cewa Allah maɗaukin sarki ya baka masifaffiyar mace ma ni'ima ne a wani lokacin. Te ta tsiya ana kankare maka zunubinka. Za mu karanta a nan yanzu yanzu na ko karatu na gaba za ku ci. Kun fahimci wannan da kyau ko? Amma Allah ya raba mu da masifaffiya. Allah ya haɗa ta da wanda in ta zai koɗa mata mari. A fitina ya haifi fitina ba sai ta yi ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Walau lam yakun fihi illa istijlabihi aunillahi lahu, ko ba komi a cikin aure sai a ce aure yana jawo maka agaji da tallafi na Allah, ba komi sai wannan. To ya isa bawa. Ai a hadisi ne annabi yake cewa Allah maɗaukin sarki ya lamunce ma wasu mutane ko zai taimake su. Daga ciki ya ce wanda aka rubuta ma fansa yana nufin ya biya, da kuma mutumin da ya aure da nufin kama kanshi, to Allah maɗaukin sarki zai taimaka mashi. Siyasa ne aka ce in kin shiga Allah zai taimake ki, ko idan kika sai kayan sana'a Koko idan aka baki jali kika sai kaya kina kasawa kina ba da bashi da ruwa, a nan ne Allah zai taimake ki? Auren da za ki yi wannan, ki sa ma kanki cewa waɗannan manufofin su ne a ranki. Wallahi al'azim sai Allah madaukin sarki ya taimake ki. Ina ma a ce sa'adatin nan Allah madaukin sarki zai taimake ta, ta sanya ma kanta wannan abin a ranta, to da ta ci sunanta kuwa ta samu sa'ada fi duniya wal akhirah. Kun gane wannan? Ina da ma a ce Hidaya Allah maɗaukin sarki zai sa ta ci sunanta, Allah ya sanya mata hidaya a cikin al'amarin aurenta, ta ɗauki waɗannan abubuwan ta sa a cikin imaninta da zuciyanta, ta yi aure don waɗannan abubuwan. Ku ga irin yadda Allah maɗaukin sarki zai saka ta a cikin wani yanayi mai ban sha'awa. Ina da ma a ce Amina ɗin nan haka zai zama a cikin tunaninta, ta yi imani da haka, ta yi auren nan da za ta yi a bisa wannan turba. Ku ga irin yadda Allah maɗaukin sarki zai sanya ta a cikin wani irin amina, wani irin aminci wanda bata sa irin shi bata san iyakan shi ba. Ta ma ya lalasaf wanda suke tani ni ma na kosa dai in yi ɗakin kaina. A ɗakin kanki ko baki yi ban makin mutu, mu za mu maki ɗakin ba ko kwabo za mu haƙa maki shi daidai da ke mu saka ki. Kuma a gidanku ai ba a rumfa kike kwana ba, a ina kike kwana? A ɗaki ne, duk kuncin shi da sunan shi ɗaki. Amma duk wani abin da zai biyo baya ko ina ba ku shawara ya zama riban ƙafa ne, wannan shine asali. Ina fatan kuna gane wannan da kyau. Wata za ta ce to malamu mun yi auren nan da wasu manufofi da yawa a baya can, to yanzu kuma muke jin wannan a yanzu. Ai ba wani abu, kawai sucin zaki yi kawai daga nan kawai ki komo nan. Da manufan kaza ne, to yanzu kin fasa wancan manufan, yanzu wannan shine manufan, sai ki koma a kan shi kike. Allah maɗaukin sarki zai gina rayuwar tun daga baya har yanzu akan haka kawai sai ki ci gaba. Ita wata fa ba ma ta san manufan da zai sa ta yi aure ba, kawai dai tana son wanda take so ne kawai. An tambaye ta wai me yasa zaki aure, ce ta wallahi irin ta bai ganin kowa sai shi, zuciyarta bai ganin kowa sai shi, ba da jin maganin kowa wanda zai kwantar mata da rai sai shi. Ta zama summun bukumun umyun fahum la yarji'una. In dai ba shi ba to rijiya an hallaka. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce akwai hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu as-sabit fi sahihai at-Tirmidhi wa Ibn Majah, wanda hadisin ya tabbata a cikin sahih na Tirmidhi da Ibn Majah. Wannan sahih Albani ne ya ware hadisan ciki waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. To hadisin ya tabbata a cikin wannan littattafai guda biyu. Annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa annabi ya ce salasatun haqqun ala Allahi aunuhum. Ga mutum uku, wannan haƙƙi ne da Allah maɗaukin sarki ya sanya ma kanshi na lallai ya yanke shawara zai taimake su don rintsi. To na farko, almujahidu fi sabilillah, mutumin da ya fita jihadi domin ɗaga kalmar Allah, ba dalilin da ya sa ya fita sai don Allah, shine sharaɗin. To Allah maɗaukin sarki ya yi alkawarin zai taimake shi yana raye, zai taimake shi ya dawo cikin lafiya, ko ya dawo cikin raunuka da rashin lafiya. Duk yanda yake a duniyan nan sai Allah ya taimaka mashi. To ballantana kuma a ce Allah ya azarta shi ya yi mutuwan shahada, to duk halin da yake ciki sai Allah ya taimaka mashi. Wal mukatabu alladhi yuridu al-ada, da kuma wanda aka rubuta ma fansa wanda tsakanin shi da Allah tun daga baki har zuci yana nufin zai biya. An ce biya miliyan 5 ya zama ɗa, kuma an sake shi an ce je sana'a ya samo abin da zai biya ɗin, kuma ga can ya tafi yana bugawa, ba shi Kwatano, ba shi Fatakwal, ba shi Lagos, ba shi ina, ba shi ina, yana ta fafutuka ya samu dai ya biya. To Allah maɗaukin sarki ya yi alkawari, ya ɗora ma kanshi haƙƙi zai taimaka ma wannan har sai ya samu abin biya, da daɗi ba daɗi, da damina da sanyi da zafi da ko menene, Sai Allah ya agaza mashi. Sai ce wannan kihul ladhi yuridul afaf, da wanda ko wacce suka yi aure don nufin kama kansu. Kamar mamaki, wai yanzu a ce matan aure tana zina, matan aure tana maɗugo, matan aure tana salale ni iskanci iri-iri, wai da aurenta a kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kame wanda Annabi ya faɗa cewa zai yi ma matan aure da mijin da ya aure da wannan manufan, wannan tabbas ne. Ya kai Sayyidina Abubakar harshe da yake yana cewa, jama'a, ku yi maza ku yi aure domin Allah ya cika alkawarin da ya muku. Amma ke kin zauna kin cewa ba yanzu ba, ok, baki shirya Allah taimake ki ba yanzu, to sai yaushe? Ke dai ba jihadi zaki ba, ke kuma ba baiwa ba ne, ballantana a rubuta miki fansa. Abin da za ki iya yanzu ki samu wannan agaji na Allah shine ne ba shine auren ba. Kin ce a'a, kuma babu wani dalili. Maneman nan ba rasa su aka yi ba. Akwai waɗanda suke son ki kamar su zautu, amma kina nan wai kina nadanji, wai mazan ne yau namiji ne sai mai nadanji. Mazan da ake kamfansu, an kashe wasu da yawa a Maiduguri da Yoba da Adamawa da wajeje iri-iri. Wai yanzu mutum ya fito mai addini da ɗabi'a, wai yana son ya aure ki, wasu ke ce ai na fi shi tsawo, jiban shigantaka, ko kuma da ce man tsawo da yawa, wai na laifi ma da yana ɗan jiki. Ta ce wa ina zan yi da wannan buhun algarara, kaga mutum hukeke. To Allah ne dai ya yi shi. Kun gano wannan da kyau ku? Abubuwa iri-iri na shiriri ta ba wanda ba a faɗi. Don Allah ku ji tsoron Allah ku bari. Kamata ya ce a tsakankanin satuttukan nan 'yan mata gaba ɗaya su ta fitar da kawai mazaje a ta yin aure. Akwai wani aure da aka yi kwanan nan ya burge ni. Iyayen yarinyar za su aurar da ita, suka ce ba su shirya ba. Ya ce shi ma Allah ba shiryawan yayi ba, amma cin da dai gashi gata kuma suna raye a duniya a yi auren. Na rantse muku da Allah, haka aka yi auren, aka kai yarinyar nan ɗakin. Kana kiranta a waya sai ka je ɗakin na ansawa, alaman me? Kuma wallahi tana ɗakin ta zaune lafiya lau. Wallahi al'azim, ranan Asabar wancan da ya wuce aka ɗaura auren, kuma har yau tana zaune lafiya lau. Da yake Allah fa shi ne Allah, kai Allah yana burge ni. Taimakon nan da ya ce zai yi ko, wallahi sai da ya taimaka musu. Abokinmu da ya ji wannan magana ana tattaunawa sai ce ta ai ba matsala malam, ya je shi yana son ya gani da gaske ne. Da ya je tarar da tabarma suke da ita irin bangaji ɗin nan da muke shimfiɗawa masallaci guda ɗaya, Allah sai fulansu aka zama. Ya ce kana jin daɗi? Ce wallahi shi ji yake duk duniya ba wanda ya kai shi jin daɗi. Ke fa? Ta ce wallahi haka, lafiyansu lau, hankali kwance, wallahi ga ɗan rashin su da ɗan tukunyansu, wallahi da ledan fiye wotansu sun ma sha ya kai guda 5 a ciki. Bayan Allah ya ce to wannan rayuwar auren ya burge shi kuma ya ji daɗi, amma me suka fi so yanzu? Su wallahi kawai su ba abin da suke so, kawai su abin da suke so jalin shi a ƙarfafa mai jalin shi kawai ci gaba da rayuwa a hankali sa ka inda za su. Ya ce nawa zai ishe ka jari? Ya ce shi aka ba shi naira 50,000 ma ya ishe shi. Allah nan take ce ga 100,000 na baka. Ya ce wannan na jali ne. Ya ɗauko naira 200,000 ya bata, ya ce ta sai kayan ɗaki. Wannan abin jiya aka yi shi da ni. Ina gaya muku ba mu bar gidan nan ba sai da aka haɗa mata 290,000 da wani abu. Ni ko na san zai iya sai mata 'yan kujeru dai, zai sai mata ɗan gadon nan dai, zai ɗan sai mata ɗan katifan nan dai, kila ba ma ki hadda wani ɗan kayan kicin fa. Ta huta ko bata huta ba?
Wannan hadisi na gan shi a aikace, Allah ne ba dangin iya ba na baba. Abokin ya ce mu je wajen uban, iyayen a nan zariyan nan suke, wallahi al'azim a Tudun Jukun suke. Aka je aka samu baban, ya ce su suka ce sun ji sun gani, ni ma na ce sun ji sun gani. Aka ce mu abin da kai ya burge mu ne, ya ji daɗi kaza kaza, kai mashi buhun shinkafa biyu da 5,000, ya ce a yi ce fa ni. Ya ce a ya haka, ya ce ai an yi an gama ma. Dattijo ya ɗan yi wani ɗan murmushi, muka ɗane motar muka yi gaba. Na ce Allah ya yawaita irin ku. Na ce to sai kuma abokin rakiya ya ce wa kun gane wannan shi ne aka ɗan yara. To irin waɗannan abubuwan ku wallahi ku yi ku gani, Allah zai taimake ku. Amma wata za ce to malam ni ma ne irin wannan za a kawo wancan, to ai ba dan Allah ke yau za ki yi ba, dan me za ki yi? Ita don Allah ta yi, ba ta san haka zai faru ba, shi ma dan Allah ya bai san haka zai faru ba. Allah ne kawo taimakon from nowhere. Jama'a nawa suke yin auren? Allah maɗaukin sarki ya kawo masa agaji fiye da yadda ke tsammani. In kuma za ta yi aure fa irin wannan, ita tsakaninta da Allah ta yi kawai ta kare kanta. In Allah maɗaukin sarki ya ga dama sai ya ɗauki arzikin da zai ba mijin ya haɗa sai ya bata a hannunta. Sai a waye gari ita ke taimaka ma rayuwar mijin ma, komi nata ne da shi take yi. Yana daga cikin alaman Allah ya taimake ta. Kuma Allah sai ya sanya mata natsuwa a cikin zuciyarta cewa tana yi ne saboda Allah, ba don alfahari ko don wani abu ba. Mijin kawai yana nan ne kawai ya zama aluja shikenan. Wallahi Allah na haka. Sai ga Allah na ta sa albarka a cikin samunki, ki rasa wai wannan samun daga ina yake. Ba mamaki kin yi aure ne da nufin ki kama kanki, in ma aikin gwamnati ke nema sai ga an samu maki mai gwabi kina yi, hankalinki kwance. An gane wannan da kyau ko? Akwai fa 'yar majalisar da ta ce ita wallahi bata ma san ba da sunanta cikin ministoci ba, a jarida ta gani ga sunanta. Ƙarshenta da za ku je ku bincika akwai wani abin da ta yi ne Allah yake son ya bata tukwici tun anan. Bata nema ba, ta komi ba. Shi yasa ku sa a ranku za ku yi abu don Allah, ku ga yadda Allah zai muku. Ma ai kaga in aka samu wane aka aure shi, kaga nan da nan zai dan cincida ku. Yanzu dan Allah ina san auruwa ne, shi yana neman agaji, ni ina neman agaji, me na samu na je na agaza ma iya dama maula zaki je? Wai me ta samu je za ta agaza ma iyayenta? Ai ke duk abin da aka ba kika ba iyayenki ai ba masu komi ba. Ki ɗauki shekarun da suke tarbiyyanki har zuwa sanda kika yi aure, akwai namijin da ya isa biya wannan wahalan waɗannan shekarun? Har da yake tunanin ki aure wadan ki samu wani abu ki kai musu. Sai dai wannan tukwici ne wanda kowanne na so. To shi kuma wannan ko mijinki na da hali ko bai da hali, irin biyayyen da kike mai yi na yi bari na bari, Allah bai san sanda zai riƙa waɗannan abubuwan ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ko Allah abin da ya fi so shine ce ki yi ki, ki bari ki bari, za ki ga abin da zai maki. Dan adam ma na son wannan. Shi sa ina yawan yi maku nasihohi irin wannan so da dama sai kuke ɗauka. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Babu abin da a duniyan nan za a kalle shi a ce bai da illa, babu shi. In dai a duniyan nan yake, to yana da nashi side effect ɗin. Yanzu da abubuwan da muke ta faɗi kan aure, ba mu zo wajen falalan aure, fa'idojin aure, albarkan aure, wa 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 na aure, duk ba a yi ba. Kawai ɗan janibi ne, me zai sa ke auren nan ke kuwa? Ba ki sani ba, kin ki. Kafin mu ce nan, wata mata zamanin manzon Allah aiko ta zo ta ce ita ba wanda take so a duniya sai manzon Allah. Bata ɓoye ba, kawai ta faɗin ra'ayinta. Kun ga sanda mata suke da yanci kenan. Amma yanzu mata sun riga sun zama bayi. Ba ki da yancin wai ki ga wanda kike so ma wai ki iya faɗa. An fahimci wannan? Sai aka saka ki cikin wani ƙangin bauta na ƙarya, wai sunan shi kunya. Inda a ce Ta faɗi wanda take so rashin kunya ne. Tana faɗa Annabi zai kwaɓe ta, domin la yahillu ta'khirul bayani an waqatil haja. Bai halatta a jinkirta bayani a sanda ake da buƙatan yin shi ba. Annabi ba zai bar wannan ba, zai faɗi. Ashe ba wannan ne kunya ba. Kunya wani abu ne daban da wani lokaci za mu yi magana kan shi insha Allah. To amma wannan ni ina cewa ƙangin bauta ne kuka sa kanku na ƙarya. Abubuwa masu fa'ida su zo su ta wuce ku, ku yi ta asaran abubuwa masu daraja, sai an zo ana rabo na kashin baya sai ya zama shine kasanki. Haba, daga cewa manzan Allah zai wuce ta, sai ta dallabo kawai ta ce, ya Rasulallah, ni ko kaga ba wanda nake so sai kai. Annabi ya ce masha Allah. Kalli ta sama da ƙasa sun koyar da kai. Wani ustazi yana gefe ya ce, ya Rasulallah, in ba baka da buƙata, ni ina da buƙata. Kun ga yanci ko? Kai, musulunci gidan yanci. Yanzu in yanzu ne wata ta zo ta ce tana son malam, yanzu waɗannan ustazan fa har abada ba wanda kuma zai ce yana so. Kun gano cin da ai ba karkata ba, bai ba da ansa yana so ko bai so ba, to ya halatta wani ma ya ce ni ma ina so, wani ma ya ce shi ma yana so. Ƙarshe ƙilin ta dubi wani iya zubar da harfan shi ya fi na malam, sai ya ce wana ake so, ba haka ba ne? Annabi sai wai ga ya kalle shi ya ce kawo sadaki. Kun san hadisin aiko aka ta bugawa zoben bakin ƙarfe, wannan zoben na makera da kuke zubawa a hannu, wallahi duk dangin shi ba mai shi. Kaga ƙurewan talauci kenan. Duk dangin su, dangin uwa da dangin uba, ba mai wannan zobe na naira 20 da kuke sawa a hannu yake hana jini wucewa. Kun gano wannan da kyau ko? Ba mai shi. Ƙarshe dai ustaz ya ce, misali fa, don ku gane misalin, kwarjallen shi ya ce a raba biyu a bata, kamar yanzu ya ce jallabiyan shi a raba biyu a bata rabi. A kwance za a raba ko a tsaye? Annabi ya ce to an raba an bata, kai mai kasa ita mai tasa, ai ba wanda zai isa a cikin ku. Kun ga manzon Allah yana kula da tattalin arziki ko? Amma ke in an zo neman auren aiki kin fara tatike mutum kenan, dan sana'an da yake da shi da jalin shi sai an karar da shi. Su zo suna aure suna zamantakewa da kyar, sau da an riga an cinye shagon. Kun gano wannan da kyau ko? To bawan Allah ya gade ga bikin zuwa amma ba su zana ɗaurawa, shikenan kama ya kawai tafiyan shi, ya ci gaba da zaman majalisi. Ai zaman majalisi ba nashi ba ne. Can zai sha kwana, annabi ya hango shi sai ce, a ustazan nan ne, ku kira shi. Aka kira shi ya dawo. Annabi ya ce me ka haddace na Alkur'ani? Ya ce Bakara da Ala Imran. Ya ce je ka karantar da ya ta aya 20 shine sadakinta. Wani zai ce to wannan matan me ta samu? Wannan bayanin aurenta ma da muke yanzu daraja ne gare ta, sama da shekara 1400 har yau ba a manta ba. An kwaikwayi ilimi mai yawa a ƙarƙashin wannan. Duk in an karanta hadisin nan sai an ɗiban mata nata riban na lada an bata. Da duk wanda ya aiki ko ya koyi ko ya amfana kowaye tun daga wancan lokacin ila ayyari sallahul arda wa man alaiha. Wannan ba alheri ba ne. Mun manta da Ummu Sulaimin ne, ita musulunci ne sadakinta, ba ta ansa ko taro ba. Yan sadakin da ake ana cewa ana ba 'yan mata ya ta hayaniya, ni sadaki na 100,000. Ke kin san me ake ce ma 100,000 a wajen namiji? Na rantse da Allah, dan yau saurayi ya nemo miliyan 1 ya ba da sadakin ki ba wata tsiya bace a wajen shi. In ko kin ga bai iya ba, dama bai da sana'a ne, ragon maza ne. Ba abin da zai mai cin da dai yana so zai biya bukatan da yake da shi yau. Ba yawan kuɗin ne matsala ba, matsalan shine a yi abin da zai haifar da albarka a rayuwa. Ba mun karanta a tarihin Ummu Sulaimin ba, sai da aka samu mahaddata tara cikin jikokinta. Mai ta manta mahaddaci ɗaya a gidan kuma alheri ne, ina ga ce mahaddata tara. Ke kuma sanadiyan me? Wancan sadaukarwan da ta yi.
Ta yi don Allah da manufa kyakkyawa. Ku ga irin sadaukar wanda Khadija ta yi, ta auri Annabi a lokacin da bai da ko taro, jalin ma take bashi yake jalautawa. Yau duk wanda kika ji an sanya mata suna Khadija, an sanya ne don wa? Don ita. Kuma ita ce Allah ya sa albarka ta haifi 'ya'yan da babu irinsu, shugabannin samarin gidan aljanna Hassan da Husaini, ga kuma wa? Fatima da kanta. Kun gano wannan da kyau ko? Da wani dalili ne ku ba za ku kalli duk irin waɗannan abubuwa na daraja ku yi ba? Ku kalli fa Aisha, irin yadda aka yi auren Aisha. Annabi kawai ganin Abubakar ya ce ka aura man yakka. Ya ce ai yakka ce, ci a ba wannan nake magana ba, magana aure ake yi. Kawai fa zuwa aka yi aka jawo Aisha tana wasa da yara a ɗan gadina na gidansu. Kun san Abubakar mai kuɗi ne, akwai inda gidan shi yake, akwai kuma inda kayan alfarma yake irin na masu abin. Tacin tana wasan da kawai aka jawo ta nan da nan kawai aka yanzu ke ce aka je bakin rijiya ko bakin famfo aka dan wawwanke ta, aka dan gyaggyara mata gashin ta, aka dan gyaggyara abubuwa kawai shikenan fa. Wai kawai an jima kawai sai da ganta gaban miji, ran gama sun wara ta kuri. In ke ne sai ke ce wa hey, tun baje na gama innana da goggona da kaza. Allah ya kyauta. To su ba haka suka yi ba, waɗannan su ne salaf. Mu kuma inda gaske muke salafiyanci, yanda suka yi haka za mu yi. Sai ga Aisha wai kawai har an ɗauko ta an kawo ta gidan manzan Allah. Har ga manzan Allah ne yake shan nono fa, da ya sha ya ɗauka ya miƙa mata, yarinya ya shekara 9 ta sha, sai ce to ba gwaggwanninki da innoninki. Ta miƙa masu ga cewa manzan Allah ƙara karɓa, ka sha tukuna, ai mu ma albarkacin ka muke so mu kafa bakinmu wajen, ba albarkacin Aisha ba, wannan ai tamu ce. Yanzu kaga waɗannan sun samu wannan albarka ne sanadiyyar mai haɗa zumuntakansu da annabi. Aure mai haɗin zumunci. Kun samu mamaki? Yanzu waɗannan angwayen ko Mustapha Alhassan da Abdulsalam Mahmud da shi Abdulwahab Abdulaziz, kun ga waɗannan? Allahil azim, akwai abin da waɗannan matan da ba dangin iya ba na baba, ƙur'ani ya ba su wanda bai ba ƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya ba. Da za a ce Allah ya sa albarka su haihu 'ya'ya maza, ana nan ajali ya sauka su mutu ko ƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwan shi uwa ɗaya uba ɗaya, yan shi uwa ɗaya uba ɗaya, ba su da gadon ko taro. Amma matan shi tana da gado 1/8 sai an bata. Kun gano wannan? Da iyayen shi suna nan a ce sun yi auren ma ba su haihu ba, matan za a bata 1/4 na dukiyar. Sannan kanin shi uwa ɗaya uba ɗaya da ƙanwan shi uwa ɗaya uba ɗaya ba su da gado ko taro. Kun ga yadda aure ya shigo da wani cikin familin da ba familin su ba, Allah ya ɗibi kaso ya bashi wanda jini ya haɗa su bai da komi. Iza za ka yi mamakin mace ta kalli mijinta ta ke cewa ai jini ba abun wasa ba ne, ba ta da hankali ne, ba ta san me take yi ba. Aure ana ɗaura aure, wannan auren ya fi jini. In kuma bai fi jini ba, to mu ji gadon da Allah cikin Kur'ani ya ba ƙaninki da kuka haɗa jinin. Har ka ji wata kalli mijinta ta ce wai jini ba ruwa ba ne fa, wai miji ne ruwa, shi wancan kuma menene jini ne. Ka ji rashin hankali. Aure ba abun wasa ba ne. Akwai dokoki da yawa wanda mace tana yi a ƙarƙashin aure Allah zai bata aljanna ba daɗewa ba. Mun gano wannan? Wata mace ta zo wajen annabi ta mai bayani dangane da matsayin zamantakewansu da mijinta. Annabi ya ce ba matsala, dubi wani matsayi kike a wajen shi, shine aljannan ki, shine wutanki. An ce haka ga wanta ko kaninta ko kanin babanta ko babanta, ba wanda yake da wannan darajar sai miji.
Mun gano wannan da kyau ko? Da za mu zo mu zauna ina karanta muku darajar da ke cikin aure da martaban miji ko? To ina ganin miji in ya shigo gida ban san sunan da zaki kira shi da shi na girmamawa ba. Amma ya lalasaf, duk da wannan darajar da Allah maɗaukin sarki ma maza, in mace ta bushi iska sai ta ce ma ba ɗan goyo ba ne. An gane wannan da kyau ko? Ba matsala, cin da ba ɗan goyo ba ne, ai ke mace ce sai ke nemo majanyi ko? Sai ki goye shi, an wuce wannan wajen ke. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Kamar yadda ɗauko bayani a baya, ba abin da bai da illa, illa irin nashi ko menene na da shi. Yanzu ba za a so a ce misali jibi Hidayatu za a ɗaura mata aure da Abdulwahab ba, suna murna suna jin daɗi. Kin ga wannan auren akwai illa a cikin shi. Za a ce a malam da illa ƙwarai da gaske. Me yasa kuke cewa in kun je musu murna sai a ce to sai a yi haƙuri, Allah ya ba da zama haƙuri? Ana faɗi ko babu? Me yasa ake faɗin wannan? Akwai wani abu ne a shi. Shi yasa na so ɗaya, biyu ko uku mu karanta wannan afatun nika, ai bibbuka wanda ke cikin aure. Ya zo a cikin littafin Hadiyyati Libnati inda zifafuha. Uba ne ya rubuta littafi na waɗannan illolin da wasu yadda ya kamata ce an yi zamantakewan aure, sai mika ma yashi ya ce wannan shine nawa kyautan a lokacin da za ta tare gidan mijinta. Ba sarkan gwal ya siya ya bata ba, ba wani abin alfarman da ya bata sai wannan abin da za mu amfana yanzu da shi. An gane wannan? Za ka yi magana da wata saboda ta kware ta goge da rayuwa, sai da ce ta mala yanzu mazan ni yanzu ba na gari. Ai haka yake, masu ma matan ba na gari, ai duk ɗaya ne, sai kawai haɗa su a je a ta kwaɓawa. Ba abin da bai da illa. Shi kanshi zaman da kike yi ko baki auren ba ko, to bala'in shiga rake auren da kullun sai an kwala maki mari. Billahi lazi ya fi zaman da kike a gidanku. Kin gano wannan? Ke kawar shedan ce 100% a zaman da kike a gidanku. Wallahi al'azim, inda zan zo in gaya maki aibubukan zama ba aure ko, to za ki gwammaci da ma ke auren ko da irin auren aje a jingine ki ne. Wallahi gara shi da zaman da kike haka kawai kina ta gallafiri kina bin tsawon titi. To auren yana nashi matsalan. Qala al-imam al-Ghazali, al-imam al-Ghazali ya ce wasu daga cikin mutane suna da matsala. Idan aka samu malami da matsala na aqida ko, ba ana condemning din shi duka ba ne. Alherin da ke tare da shi sai a tatsa, matsalan da yake da shi kuma sai a zubar. Akwai wanda ya kai shi ɗan illa ne a duniyan nan? In akwai shi faɗi. Shaiɗan ne ya gaya ma Abu Huraira magana, amma annabi ya ce gaskiya ce, kuma annabi ya ci gaba da umarni da abu wannan maganar saboda gaskiya ce, amma a lokaci ɗaya ce makareci ne. Kun ga amfanin da yake tattare da shi an amfana ko? Sharrin shi kuma an zubar. To Gazali da ire-iren suna da matsala na aƙida da wasu matsalolin ma dai. To idan malami ya zo istishhadi da wasu abu nasu mai amfani, sai ga ustazan nan masu ɗanyen ƙirji da zafin kai sun ce dan me za a yi haka? To ni ma dan me ba za a yi haka ba? Kun gano wannan da kyau ko? Dole sai an yi. Sau na san duk abin da suka yi sun kai ga shaidan ne? Ba su kai gare shi ba. Ko musulmi ne. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce la yuslimu min afatin nika illa hakimun aqil husnul akhlaq. Ba wanda zai kuɓuta 100% daga aibabbukan da ke ɗamfare da rayuwan aure. Gazali ya ce sai Hakim, mutum mai hikiman gaske, aqil, mai cikakken hankali, husnul akhlaq, mai kyawawan ɗabi'u cikakku cif, basirun bi'adatin nisa, wanda yake da cikakken basira ga irin al'adun mata, saburun ala lisanihinna, mai haƙuri game da kaushin bakinsu.
Waqafan an ittiba'i shahawatihinna, jajirtaccen namijin da zai iya cijewa ya ƙi bin abin da suke so na sha'awace-sha'awacen son zuciyansu. Harisun alal wafa'i bi haqqihinna, wanda Allah ya baiwa mai cikakken kwaɗayi wajen sanya ga ya cika alkawarin dukkanin haƙoƙinsu. Ya taghafalu an zalalihinna, wanda zai gafala ya kau da kai daga kurakuran da su matan suke yi. Wa yudari bi aqlihi akhlaqihinna, kuma zai riƙa riskan hankalinsu da ɗabi'unsu da wannan zurfafaffen hankalin nashi. Tana kwafsawa sai ya sa hankalin shi kawai sai ya ƙyale ta. Wa aglabu alan nasu safhi, mala ya ce to amma mafi abin da ya fi rinjaye game da ɗabi'un mutane shine wauta, walfazaza, da kaushin hali da zafin ɗabi'a da maganganu na rashin kan gado, walhidda, da zafi da kaifi, wattaish, da cafka, wasu khuluq, da mummunar ɗabi'a, wa adamul insaf, da kuma ƙin yin adalci ma talab. Kun gano wannan? Tamamul insaf. Shi yana son a yi mai duka, ita kuma ko da ya ɗan san mata ma haƙƙinta ba zai yi ba. Misal haza yazdada bin nikahi fasadan. Idan mace ko miji suna da irin wannan ɗabi'un ko ba abin da zai ƙara ma aure sai ɓaci. Min hazal wajihi la mahala, ba makawa auren zai ta samun tangarɗa ne kawai. Kun gano wannan da kyau ko? To ko duk wanda ya cika waɗannan ɗabi'un na biyu bai da na farkon, mala ya ce falwahada, wallahi ya zauna shi kaɗai, aslamu lahu, Shehu mai zaman lafiya. Kun gano wannan da kyau ko? Ya zauna shi kaɗai. An tambaye shi, wani me yasa ba za ka aure bai ce ka ganin nan to ni wallahi ni wawa ne. Kun gano wannan? A ce me wautanka? Ya ce to ka ganni dai gaskiya ina da zafin hali da kaushin ɗabi'a, babu ladabin zance da taushi da tausasawa cikin harkokina. Sannan ni mutum ne wanda ba a taɓa ni in bari ko tsinnaka nan ya ganni ya banni. Sannan ba ni da kyakkyawan ɗabi'u ko ta ko'ina. Sannan ba na iya yin adalci na kyautata ma abokin zama ko daidai da kallo ne ko harara. Duk waɗannan abubuwan sai lissafa ce to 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 ina ganin uwan da ta haife kama ta ci haƙuri da kai, saboda ka ƙyale 'yar mutane ta zauna lafiya lau. Kun ga wannan ne kaɗai malamai suka ce in yana da irin wannan hali ya zauna ba aure ya fi mai, ba wai mutum ya ce shi bai da hali ba. Ya ke kake rayuwa? Ya kake rayuwa? Ba matsala, to a ci gaba da rayuwa haka. Allah ka taimake mu. Sa'idun au hakimun, wannan salon zance ne. Sa'idun au hakimun, kai ko mai arziki ne, ko mu ce kai mai hikima ne. Ƙala Sakarat, Sakarat ne ya ce lishabin muhjamun an zawaj faltatazawwaj ala kulli halin fa in hasalta ala zawjatin saliha gadauta sa'ida. Matashi ne wanda ya kai ɓarga-ɓargan sanya aure, ma'ana ɗanyen balaga. Ya gan shi ya ce kai yaro, kai aure. Idan Allah maɗaukin sarki ma arziki ka auri macen arziki, macen kirki mai mutunci wacce ta san ya kamata, to ka zama sa'idi, ka samu arzikin duniya, sai ka saurari na lahira na tafi. Wa in kana min nasibika imra'atun sayyi'a, amma idan Allah maɗaukin sarki ya sa rabon da zaka samu shine ka samu muguwar mace mai mugun ɗabi'a da mummunan hali, to ga dauta hakiman, sai ka waye gari ka sa hikima wajen zamantakewa da ita. Wa kullum natijataini nafi'atan lil insani, duk wanda mutum ya samu guda biyun nan za su yi mai amfani, ko dai ka samu ka zama sa'idi Ko kuma za ka zama hakimi. Duk yadda mace take, in yau ta zo da wannan ɗabi'ar, in Allah ya taimake ka ka iya biyar da ita haka ko, sai ya ƙara maka experience a rayuwa. Mun gano wannan da kyau ko? Amma mata ba sa fahimtar wannan. Ita burgewanta shine ta ta surutai iri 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 iri, wanda kuma in ya dawo kanwa zai zauna kanta. Ba abin da ke ma namiji illa a duniya kaf, babu shi. In kuma akwai, ke ce da kaza mu ji shi. Ba wannan abun. Namiji ko sata yi aka ce ya tuba ya zo mutumin kirki, sai ga 'ya'yan makota ana ta kawowa ya zo ya aure. Ana yi ko ba yi? Ba wani abin da zai yi wa ce wa ba shi. Yi zan kina ƙoƙarin wai barin je in yawon ɓata wani, kin ɓata ma kanki lokaci. In dai namiji ne, mace ce za ki ɓata yi tasiri a kanta, amma ba namiji ba. Namiji duk abin da aka faɗi a kan shi, a san da ake faɗi ma yake zama kwalliya a kan shi. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu lokacin da ake kamfen, gwamnan Kaduna ba cewa ake za ku zaɓi mai rusau ba? Da je kamfen ya ce sai mai rusau, sai aka kama, sai me, sai rushe mutane gida ba yake yi, amma kuma sai ya zama mashi mai kwalliya kuma. Ku gano wannan da kyau ko? Duk mai hankali zai auna wannan. Duk abin da mutum ya samu zai zama mai alheri. In macin arziki ne, sa'id. In yar banza ne mai mummunan ɗabi'a, ka zama mai hakim. Mala ya ce a ƙawaha, wanda ya fi ƙarfi cikin abin da mutum zai samu shine al'ajizu an ɗalabil halal. Mafi illa daga cikin illolin aure shine mutum ya zama ƙasashe wanda bai da ƙwazo da himman neman halal. In kika auri taɓo shari wanda ba zai iya samuwa ya kawo ba, in babu ko ba zai iya maganan arziki ba. Mun gane wannan? To shikenan, matsala ya faru, aibin aure ya fara daga nan. Fa inna zalika yas'abu, to a nan rayuwa za ta yi wahala ta gudanu da kyau. Farubbama imtaddad yadul mutazawwij ila ma laysa lahu. Yace so da dama wanda ya aure irin wannan ya ga yara cakwas, Allah sai ya jefa hannun shi inda bai halatta ba. Duk yanda za ku ce mashi haram, zai ce halal, na halatta ma kaina. Billahi sai yayi. Inda bai da ƙwazon nema, kuma ya ga cewa yanzu waɗannan 'yan dugui-dugui da suke tasowa ba yanda ya iya da su, to akwai mishkila, sai ya ɗibo haram ya kai masu. Ni ko zan ga yadda za a yi rayuwarsu ta albarka. To kun ga aibin aure kenan. Duk wanda ba zai zage ya je nema ba, to matsala ya faru. Ko kuma yana da ƙarfin nema ya ce wai yana jin kunyan.